Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa a zaɓen shekarar 2027 jam'iyyar APC za ta karɓe ikon mulki daga hannun gwamnati mai ci ta PDP a jihar Rivers. Gwamnatin jihar Borno ta bayar da umarnin fara biyan ma'aikatan jihar albashin watan nan na Disamba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta jita-jitar rasuwar shugaban hukumar Mahmud Yakubu. Daga ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Koriya ta Kudu sun naɗa firaministan ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin Yoon Suk. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fari kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin cewa jam'iyyar wato ta APC za ta ƙwace mulkin jihar Rivers daga hannun jam'iyya mai mulki ta jihar wato ta PDP a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a gurin taron rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar na APC na jihar. Shugaban jam'iyyar ya rantsar da Chief Tony Okocha da ƙarin wasu mutane 22 a matsayin shugabannin jam'iyyar bayan zaɓen su da aka yi a taron jam'iyyar na APC na wato a taron jam'iyyar na APC a jihar, wanda aka gudanar makonni 2 da suka gabata a garin Fatakwal da ke jihar ta Rivers. A yayin taron, shugaban jam'iyyar na ƙasa ya samu rakiyar sauran mambobin kwamitin zartarwa na ƙasa 16, inda ya buƙaci da mambobin jam'iyyar ta APC da su goyi bayan sabbin shugabannin jam'iyyar don tabbatar da nasarar jam'iyyar ta APC a zaɓen shekarar 2027. Dr. Abdullahi Ganduje ya bayyana cewa nasarorin da jam'iyyar ta APC ta samu a yankin kudu maso kudu, wanda haka wato wanda a baya ake ganin yankin PDP ne, yana mai nuni da nasarar da wato jam'iyyar ta APC ta samu a jihohin Cross River da kuma Edo. A cewarsa, a halin yanzu jam'iyyar APC ta ƙasa wato ta ƙasa a jam'iyyar APC a jihar Rivers ta sanya wato jam'iyyar ta APC ta ƙasa jihar Rivers ta sanya a gaba a zaɓen shekarar 2027. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya naɗa mai bashi shawara kan harkokin ƙananan hukumomi a jihar. Gwamnan ya naɗa Kabiru Yakubu Jarumi ne a matsayin wanda ya kasance tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Musa ya fitar a yau Asabar, ya ce naɗin zai fara aiki ne nan take. Sanarwar ta bayyana cewa ana sanya ran Kabiru zai yi aiki tare da gogewarsa da yake da ita a harkokin ƙananan hukumomi domin ganin ya samu nasarar da ake buƙata. Sannan gwamnan ya buƙace shi da ya yi ƙoƙarin ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa ta hanyar sadaukarwa, adalci da kuma jajircewa a cikin aikinsa. A nan ma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin fara biyan ma'aikatan jihar albashin watan Disamban da muke ciki. Gwamnan ya ce baiwa ma'aikatan albashin hakan zai taimaka musu wajen gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar.
Iliya ya ce gwamnan ya bayar da umarnin fara biyan ma'aikatan albashin watan na Disamba ne a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce hakan zai taimaka wa mabiya addinin Kirista da sauran mabiya wasu addinan don ganin sun shirya bukukuwan ƙarshen shekara cikin kwanciyar hankali. Dauda Iliya ya ƙara cewa tuni aka cika umarnin gwamnan na fara biyan ma'aikatan, inda kuma gwamnan ya buƙaci ma'aikatan da su yi wa jihar addu'o'in zaman lafiya da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bayar da tallafin kayan noman alkama domin ƙara bunƙasa harkokin noma a ƙasar da kuma rage dogaro da shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje. Ma'aikatar yaɗa labarai ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa, inda ta ce ministan kuɗi Wale Edun ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Edun ya ce shirin zai taimaka wajen bunƙasar tattalin arzikin karkara da kuma rage dogara da shigo da alkama a ƙasar nan da kuma samun babban nasara wajen samar da wadataccen abinci a Najeriya. Isiyaku Buba, daraktan shirin, ya bayyana cewa gwamnatin za ta tallafa wa manoma 280,000, inda kuma ƙananan manoma daga jihohi 16 na ƙasar nan ne za su ci gajiyar shirin. A cewarsa, za kuma a baiwa manoman tallafin da ya kai kashi 25 cikin ɗari na shirin, wato na irin alkama, da kuma kashi 50 cikin ɗari na takin zamani don sauƙaƙa wa manoman farashi. Buba ya ƙara cewa an kafa cibiyoyin bayar da tallafi 409, daga cikinsu 281 sun fara aiki a halin yanzu, inda ake sanya ran manoma wato 68,389 za su amfana. Har ila yau ya ce ana sanya ran za a kammala shirin bayar da tallafin a ƙarshen watan nan na Disamba, wanda hakan ya yi daidai da lokacin noman na alkama. Sannan ya ce an samar da jami'an tsaro a dukkan guraren bayar da tallafin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarin shirye-shiryen mu ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja mai gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan Itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, wato shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya musanta rahotannin da ake yaɗawa cewa ya riga mu gidan gaskiya. Mahmud ya bayyana hakan ne a yau Asabar a cikin wata sanarwa da hadiminsa na musamman kan yaɗa labarai Mr. Rotimi Oyekanmi ya fitar. Rotimi ya ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin rahotannin da ake yaɗawa na rasuwar shugaban na INEC a birnin London. A cewarsa sun samu batun ne a shafukan sada zumunta, inda ya ce an fara yaɗa batun ne tun a ranar 9 ga watan nan na Disamba. Rahotanni wato Rotimi Oyekanmi ya ce Farfesa Yakubu yana nan cikin ƙoshin lafiya, inda ya ce wato farfesan bai je ƙasar London ba cikin shekaru 2 da suka gabata. Sannan ya ja hankulan mutane da su kaucewa yaɗa irin waɗannan jita-jitar da ba ta da tushe balle makama. Shugaban hukumar zaɓen ya musanta batun ne bayan ɓullar wata jita-jita da take nuni da cewa ya rasu bayan fama da gajeriyar rashin lafiya a wani asibiti da ke birnin London. Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wato korar 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa da dama daga ƙasar. Muƙaddashin babban kwamandan runduna ta 8 ta sojin Najeriya da ke jihar Sokoto, Birgediya Janar Ibikunle Ojosu ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a jihar Sokoto a yayin zantawa da manema labarai. A madadin babban kwamandan hukumar Operation Fansan Yamma, Manjo Janar Olayinka wato Soyele. Olayinka ya ce jami'an sun kuma lalata sansanoni aƙalla 22 na 'yan ta'adda a jihohin Sokoto da Kebbi. A cewar Olayinka, babban hafsan sojin tsaron ƙasar wato tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa tuni ya aike da runduna ta musamman domin gudanar da aikin fatattakar 'yan ta'adda daga ƙasar. Kazalika ya ce jami'an sun samu nasarorin ne ta hanyar kai hare-hare kan 'yan ƙungiyar ta Lakurawa tare kuma da lalata sansanoninsu. Sannan ya umarci sojin da su tabbatar da korar 'yan ƙungiyar ta Lakurawa tare da buƙatar su da su bi dukkan dokokin aiki da kuma tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Ƙasar Koriya ta Kudu ta tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bisa bayyana dokar mulkin soji da ya sanya a ƙasar, wadda kuma ta haifar da bore a ƙasar. Majalisar ta tsige shi ne bayan kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsige shi, inda 'yan majalisa 204 suka goyi bayan ƙudurin a zaman majalisar da aka gudanar a yau Asabar, yayin da wasu 85 ba su amince ba, inda uku daga cikinsu suka ƙi jefa ƙuri'a, yayin da kuma aka soke ƙuri'ar. Bayan wato kalaman shugaban ƙasar, al'ummar ƙasar na ta kiraye-kirayen ya sauka daga kan shugabancin ƙasar, inda ya yi watsi da kiraye-kirayen, wanda hakan ya sanya majalisar ta ɗauki matakin tsige shi daga shugabancin ƙasar. Bayan ayyana tsige shi da majalisar ta yi mai mambobi 300, al'ummar ƙasar sun fara gudanar da murnar tsige shi. Sai dai bayan tsige shi tuni hukumomin tsaron ƙasar suka sanar wato hukumomi a ƙasar suka sanar da naɗin firaministan ƙasar Han Duck-soo a matsayin shugaban riƙo na ƙasar, inda kuma bayan naɗin nasa ya bayyana cewa a halin yanzu zai mayar da hankali ne wajen dawo da al'amura a ƙasar tare da kwantar da hankulan al'ummar ƙasar ta Koriya ta Kudu. Masu
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali.
Bala Ibrahim, sai ni da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kwana lafiya.